Taskar labarai. Mai saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alƙiyama zai bayyana abubuwa biyar da za su hana mutum fantamawa a duniya. Idan kuwa shirin na Taska ya leƙa rundunar 'yan sandan jihar Akwa Ibom, za ku ji yadda dubun wasu masu safarar jarirai ta cika. Muna nan tafa da rahoto kan yadda aka gudanar da ranar Yawmun Rasul karo na 14 a nan jihar Kano. Can daga jihar Bauchi kuma za ku ji yadda ake ci gaba da alhinin mutuwar wasu ma'aikatan gidan ruwa huɗu da suka nutse a wani ruwa. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran, ku dakace mu.
Jirgin gwamnan Abba ya lula.
Shugaban hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano, Associate Professor Dahiru Sale Muhammad, ya nuna jin daɗinsa ga balaraban gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf na ceto ɗalibai waɗanda suka koyi karatun likitanci a ƙasashen waje, waccan gwamnati ta yi watsi da su, ya biya musu maɗuɗan kuɗi har biliyan 2.5 don ciyar da karatunsu gaba. Gwamnan Kano zai gina sabbin makarantu har guda 26 na ilimin kimiyya da fasaha. Hakan ya sa waccan shekarar ƙungiyar malamai ta ƙasa ta karrama gwamnan jihar Kano da lambar yabo mafi daraja a Najeriya, ta ce shine gwamnan gwamnoni a dafa harkokin ilimi. Jaridar Leadership ta karrama zababben gwamnan jihar Kano a birnin tarayya Abuja, ta ce shine gwamnan gwamnoni a Najeriya wajen dafa harkokin lafiya. Jaridar Bangar ta kudancin ƙasar nan ta ce gwamnan Kano taho garin Legas, garin shugaban ƙasa, ta karrama shi da lambar yabo mafi daraja a Najeriya, ta ce shine gwamnan gwamnoni a bujiro da aikace-aikace a Najeriya. Fitattun ƙungiyoyin 'yan jarida na Afirka suka ce gwamnan jihar Kano ta altaho ƙasar Morocco, suka karrama shi da lambar yabo mafi daraja ta gwal, wanda gwal ɗin ya kowanne daraja a Afirka, ta ce kai ne gwamnan gwamnoni wajen dafawa talakanka, baka kyankyamin su, kuma ka bujiro da aikace-aikace a gwamnan gwamnoni a Afirka. Wannan sako ne na taya murna ga gwamnan gwamnoni a Najeriya da gwamnan gwamnoni a Afirka Alhaji Abba Gida Gida, daga shugaban hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano, Associate Professor Dahiru Sale Muhammad.
Tafiya ce babu kila ko kala.
Injiniya Awwal Ado Ungwaggo, dole na gaishe ka, na Madugu Dan Musa.
Daraktan mulki da kuɗi na ƙaramar hukumar Tsanyawa, Injiniya Auwal Ado Ungwaggo, a madadin shugaban ƙaramar hukumar Tsanyawa, Honorable Abdullahi Ishaq Yan Awaki, da ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Ungwaggo, Honorable Aminu Sa'adu Ungwaggo, na taya mai girma zababben gwamnan jihar Kano murnar samun lambar yabo akan harkar ilimi da kuma ƙoƙarin mai girma gwamna na kawo ayyukan ci gaba a jihar Kano. Ci gaba da kammala wasu ayyukan 5 km a faɗin ƙananan hukumomi 44 a jihar Kano, da saka fitilu masu amfani da hasken rana lungu da saƙo, gyara makarantun firamare da kuma ƙarin girma ga malaman firamaren. Abban Kanawa ya biya 'yan fansho haƙoƙinsu da ya makale, biyan ma'aikata albashi 25 ga wata da kuma dakatar da yankanwa ma'aikata albashinsu. Tabbas Abban Kanawa ka cika gwarzo. A don haka Injiniya Auwal Ado Ungwaggo yake yin fatan alkhairi ga gwamna da kuma taya ka murna bisa wannan nasarori da kake karɓa. Al'ummar ƙaramar hukumar Tsanyawa da ma na jihar Kano suna alfahari da samun ka, mai girma gwamna. Wannan saƙon taya murna ne daga daraktan kuɗi da mulki na ƙaramar hukumar Tsanyawa, Injiniya Auwal Ado Ungwaggo.
Kanawa mun gode, ayyuka kake tari tari.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan ma shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. Kamar kullum, shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alƙiyama. Inda yau rahoton na guzurin gobe alƙiyama zai bayyana abubuwa biyar da za su hana mutum fantamawa a duniya. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar mai mai rana ya haɗa mana.
Waɗannan abubuwa Imamul Gazali ne ya lasafta su a littafin Ihya'u Ulumuddin, juz'i na 4, shafi na 184, inda ya ce Ibn Abbas radiyallahu anhuma ya ce, ta ƙaƙa za mu yi farin ciki na sakankancewa a nan duniya bayan mutuwa tana biye da mu a ɓoye?
Bayan mutuwa tana biye da mu a baya, kabari yana gabanmu, filin alkiyama shi aka yi alkawarin za a haɗa mu a gaban Allah da ya san duk abin da muka aikata za mu tsaya, sannan ba mu da wata hanyar wucewa sai wacce take kan jahannama. Ma'ana, duk wanda ya san da gaske Allah ya tsara sai waɗannan abubuwa biyar sun same shi kuma bai sani ba, yana cikin waɗanda za su yi sa'a ko kuwa yana cikin waɗanda ƙafarsu za ta zame ya shiga wuta, to za ka ga yana ƙoƙarin biyayya ga abin da Allah yake so domin kada ya koma wurin Allah ya kasa samun cimma burin shiga aljanna. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku yadda musulmi zai yi Allah ya ji tausayinsa. Ɗayyabu Umar Maimairano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya bada lada ya kuma sa mu dace. Da yake kuma akan ce kibiyar ajali ba ta wuce kan wanda aka harbo ta. Can daga yankin Oshodi da ke Ikon jihar Legas, rahotanni ne ke bayyana yadda wani matashi mai suna Soye Temidayo mai shekara 24 a duniya ya fada komar jami'an 'yan sandan jihar ta Legas bisa zarginsa da laifin hallaka mahaifinsa mai suna Babatunde Soye Kayode. Ana zaune lafiya. Da take yi wa majiyar Taska ƙarin haske, guda cikin shaƙiƙan dattijan mai suna Temidayo Akinola ta bayyana wa jami'an na 'yan sanda cewa mai katobarar wanda ake zargin ƙwaya ta tunzura shi ya haikewa mahaifin nasa ne mai shekara 60 a duniya da makami da misalin ƙarfe 9 na dare, ƙarshe sai gawarsa, inda kuma bayan ƙwayar ta saki matashin ya dawo hayyacinsa ya yi ƙoƙarin arcewa kafin daga bisani aka kama shi a yankin na Oshodi. Kawo yanzu dai tuni aka tusa ƙeyar matashin sashen binciken manyan laifuka da ke jihar ta Legas domin faɗaɗa bincike kafin daga bisani a gurfanar da shi gaban kuliya ya gane illar shan ƙwaya. To idan kuwa shirin na Taska ya leƙa rundunar 'yan sandan jihar Delta, rahotanni ne ke bayyana yadda wata mata ta tsinci talatarta a Laraba bayan da ta sauƙi wata baƙuwa, ƙarshe kuma ake zargin ta sace 'ya'yan gida huɗu ta arce da su. Kar da yin kai ku da nisa. Ga rahoton wakiliyar Taska Maryam Muhammad Garba.
Al'amarin mai matuƙar ban ta'ajibi game ba mamaki dai ya afku ne a al'ummar Ogwashi Oku da ke yankin ƙaramar hukumar Aniocha ta Kudu a jihar Delta, inda ake zargin matar da ta kama haya a wani gida ta arce da wasu ƙananan yara huɗu daga gidan cikin 'ya'yan abokan zamanta na haya. Da yake yi wa majiyar Taska ƙarin haske, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Delta, SP Bright Edafe, ya tabbatar da faruwar al'amarin, inda ya ce kwanaki 3 kacal da saukar matar a gidan da ake zargi ta yaudari ƙananan yara ta hanyar tafiya da su wani shago domin sayo musu biskit, ƙarshe kuma ta gudu da su. Cikin yaran da matar ta arce da su sun haɗar da mai suna Ebobi da kuma wata mai suna Miracle. Kawo yanzu dai tuni jami'an 'yan sandan jihar ta Delta suka baza komar su domin kamo matar da ceto ƙananan yaran, yayin da a gefe guda kuma aka kame mai masaukin matar, kuma da zarar bincikensu ya kammala za su gurfanar da ita a gaban kuliya. Maryam Muhammad Garba a Taskar Labarai.
To yanzu kuma sai rahoton wata hatsabibiyar matashiya wadda aka ce ta yi ƙaurin suna a batun safarar hodar Iblis zuwa ƙasashenmu na Afirka, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Aliyu Halila Ahmad Getso.
Yawan rahotannin da suka biyo bayan binciken da masana suka yi da nufin bankaɗo makasudai da kuma manyan dalilan da suka sa har magajin gobe hukumomin da abin ya shafa suka gaza kaiwa ga gano ƙarshen masu hannu a ta'annatin safarar sha da kuma fataucin muggan ƙwayoyi, hususan a ƙasashen da hukumomin su ke ayyukansu da gaske irin su Saudi Arabia, China da ire-irensu. Gano cewar a ƙasashe irin su Najeriya kangararru da taɓararru ne suka yi yawan da a hukumance gwamnati ke ta fama, a waje ɗaya kuma a yi ta ganin barna da kuma tsiyatakun 'yan ƙwayar ba sa yin ƙas sai dai ruɓanya. Matashiyar da silarta muke sharhi wacce ta shiga hannu can a ƙasar Kamaru. Rahotanni da hukumomin tsaron iyakokin ƙasar suka tabbatar sun ayyana matashiyar mai suna Janajeni Mogai a matsayin shahararriyar dilar ƙwayoyin da ake zargin ita ta addabi kan iyakokin Najeriya da Kamarun bisa ƙwarewarta a iya ƙulumboto tare da yin safarar hodar nan ta koken, wacce a yau da ta shiga hannu ta faɗa da bakinta cewar tana iya ɓoye kilogiram 1,500 zuwa 2,000 a cikinta ba tare da wani inji ko wata na'urar bincike ta iya gano ta ba. Yanzu haka dai ta hanyar binciken ƙwaƙwaf an zaƙulo kusan kilogiram 1,300 na zallar hodar iblis ta koken da goguwar ta cuccusa a matancinta da nufin in ta isa ƙasa mai tsarki ta fitsaro ta. A ƙarshe, hukumomin hana sha da dillancin ƙwayoyin ƙasar ta Kamaru da suka yi kamen. Aliyu Halilu Ahmad Getso, Taskar Labarai.
Aliyu, ai dama akan ce rana dubu ta ɓarawo, ɗaya ta kuma ta mai kaya. Mai saurare, kada dai ka shafa. Shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwayi sashinmu na talla.
Alhamdulillah, masha Allahu, ga saƙon godiya da bangajiya daga mai ɗakin Wamban Faskari, Hajiya Naja'atu Umar Abubakar, bisa naɗin da mai martaba Sarkin Daura Dr. Faruku Umar yewa mai gidanta Alhaji Hamza Suleiman Faskari a matsayin sadaukin ƙasar Hausa na farko. Hajiya Naja'atu Umar Abubakar na ƙara godiya ga ilahirin al'ummar da suka samu damar halartar wannan gagarumin biki. Godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Raɗɗa da mai ɗakinsa Hajiya Zulaihat Dikko Raɗɗa da mai martaba Sarkin Daura Dr. Faruku Umar bisa gudunmuwar da suka bayar wajen tabbatuwar wannan al'amari. Allah ya saka da alkhairi. Bugu da ƙari, Hajiya Naja'atu Umar Abubakar ta ce godiya ta musamman ga tsohon gwamnan jihar Katsina Malam Aminu Bello Masari da mai ɗakinsa Hajiya Hadiza Masari da matan 'yan majalisun tarayya na Funtuwa Zone, musamman Hajiya Maryam Dujuman Katsina. Godiya ta musamman ga matan 'yan majalisun jihar Katsina da matan shugabannin ƙananan hukumomin Katsina Kwata da shugaban kwamitin gudanar da wannan taro Alhaji Bala Abu Musawa da sauran 'yan kwamitin baki ɗaya. Haka zalika, godiya ga shugabannin jami'ar APC mata a matakin jiha da ƙananan hukumomi. Godiya ga Alhaji Shamsu Sule da kuma Alhaji Bashir Bakori tare da dukkanin iyalansu baki ɗaya. Godiya ga 'yan ƙungiyar mata ta Wambai Support Group. Allah ya saka wa kowa da mafificin alkhairi. Allah kuma ya bar zumunci. Mai girma sadaukin ƙasar Hausa, Allah ya riko da hannayenka, Allah kuma ya taya ka riko. Wannan saƙon godiya da bangajiya ne daga matar mai girma sadaukin ƙasar Hausa na farko, Hajiya Naja'atu Umar Abubakar Hamza Faskari.
Na Wambai Hamza Sulaimanu hantsi mai leƙa gidan kowa.
Abba ka cika gwarzo.
Komai ake buƙata kayi.
A madadin shugaban kwamitin ilimi na karamar hukumar Ungogo, Alhaji Sammani Muhammad Zango, na kira ga iyaye da su tabbatar sun mai da hankali wajen komawar yaran su makarantu. Haka zalika, ya yi kira da malamai domin su tabbatar sun ƙara himma wajen ɗorawa a zangon karatu na uku a ranar Talata 22 ga watan Afrilun shekarar 2025. Alhaji Sammani Muhammad Zango na godiya ga mai girma gwamna da kuma taya shi murna bisa wannan nasarori da yake samu, musamman akan harkar ilimi. Haka zalika, yana godiya ga kwamishinan ilimi Honorable Ali Haruna Makoda. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ta ba da tallafin allon rubutu mai suna Abba Gida Gida da kayan koyo da koyarwa ga 'yan makaranta. Bisa hakan ne ake yaba wa ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Ungogo da Minjibir, Honorable Sani Adamu Wakili, da takwaransa na jiha Honorable Aminu Sa'adu Ungogo, da kuma kwamishinan ƙananan hukumomi Tajuddin Usman Muhammad, sai shugaban ƙaramar hukumar Ungogo Honorable Tijjani Amir Bilyamin, da sakatariyar ilimi ta ƙaramar hukumar Ungogo Hajiya Husaina Ibrahim. Wannan saƙon godiya ne da taya murna ga mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bisa jajircewarsa da ƙoƙarinsa na farfaɗo da harkar ilimi a jihar Kano, daga shugaban kwamitin ilimi na ƙaramar hukumar Ungogo Alhaji Sammani Muhammad Zango.
Kamfani mai inganci na man gashi ya fito a mare yan mata, ku neme shi da hanzari.
Eh, tabbas shahararren kamfanin nan mai suna Bialash shi ne kawo muku tallafi domin magance lalacewar su kurkucewar taɓarɓarewar gashi, inda ya kawo muku ingantaccen man gashi mai suna Bialash da sanya gashi ya laushi lukui-lukui lumus tubus, kuma ya tsaye tsini ya tsere tsananin tsawo. Bialash ya dace da tsofaffi da 'yan mata da zawarawa da amare.
Bialash za ka same mu Alfijir Herbal Medicine Center, Maidila, unguwar Fulani, namba 38 Inuwa Plaza, Titin Dan Maliki.
Ko kantin Dan Gora lamba 13 kasuwar Kurmi 'yan Soso. Ko ka garzaya gurin Alhaji Hassan Kutubiya Makera, shi ma a kasuwar Kurmi.
Kuma Alhaji Bashir Mai Jimuna da ke lamba 79B, shi ma a kasuwar Kurmi.
Ko kuma Alhaji Aminu Pilot Brigade Gama, Alhaji Labbo Street Yar Katanga. Ko ofishin Alhaji Buhari Sani Isa BIS da ke Gwammaja. Ko gyaɗe-gyaɗe wajen Dr. Muhammad Kamis Kibiya mai gaskiyar lamari. Ko shagon Alhaji Alkasim Gali mai turare, unguwar Dabai Gwani Dan Zaira Street.
Kuma a sami ma'anar waya kamar haka: 08029041400. Sai kun zo. Sai kun zo.
Kamfani mai inganci na man gashi ya fito amare 'yan mata, ku neme shi da hanzari.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan ma shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. Idan kuwa shirin na Taska ya leƙa rundunar 'yan sandan jihar Akwa Ibom da CP Baba Muhammad Azare ke jagoranta, jami'an rundunar ce suka yi nasarar kame wasu masu hada-hadar sayar da ƙananan yara da jarirai daga jihar zuwa wata jihar a faɗin ƙasar nan. Cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Akwa Ibom DSP Timfon John ta fitar, ta bayyana cewa jami'an rundunar 'yan sandan jihar ta Akwa Ibom sun yi nasarar kame wani direba ɗauke da wasu mata da suka haɗar da Nasipo Sonia Labare da kuma Enemisit Okin Akpan, wanda bayan zurfafa bincike suka tabbatarwa da 'yan sanda cewa wata mai suna Wazo Godwin ce ta aike su daga garin Fatakwal su karɓi jaririn na sata daga hannun wata mai suna Lilian Duru da kuma Grace Inyan. DSP Timfon John ta ce sun kuma yi nasarar kame wani mai suna Alison Eduno, wanda ke da alaƙa da aikata laifin na sayar da jarirai, wanda bincike ya gano cewa an yi hada-hadarsa ne akan kuɗi naira 800,000. Kawo yanzu dai tuna aka miƙa jaririn ma'aikatar mata da ƙananan yara da majin ƙan al'umma ta jihar ta Akwa Ibom. Kana kuma CP Baba Muhammad Azare ya sha alwashin gurfanar da waɗanda ake zargin da laifin sayar da jaririn, ciki kuma har da kakar jaririn mai suna Grace Walter mai shekara 55 da kuma mahaifiyar jaririn mai suna Blessing Walter mai shekara 20, domin da su gane illar son zuciya. To wannan kenan. To da yake kuma masu salon magana kan ce idan ajali ya kira ko babu ciwo sai an je. Can daga jihar Bauchi, rahotanni ne ke bayyana yadda wasu ma'aikata na gidan ruwa su huɗu suka cin masa'i bayan da suka fada wani ruwan dam. Wakiliyar Taska Umma Ismail Shehu na ɗauke da ci gaban labarin.
Ma'aikatan huɗu da suka haɗar da Sha'aibu Hamza mai shekara 48 da Abdullahi Yahaya mai shekaru 29 da Jamilu Inusa mai shekara 29 da kuma Ibrahim Musa mai shekara 42 sun gamu da ajalinsu ne yayin da suka yi aikin tono pipe a dam ɗin Gubi da ke jihar ta Bauchi. Da yake yi wa majiyar Taska ƙarin haske, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Bauchi CSP Ahmad Muhammad Wakili ya bayyana cewa al'amarin ya afku ne a Lahadin nan da misalin ƙarfe 5 na yamma, inda ma'aikatan huɗu suka faɗa ruwan kuma aka tsamo su cikin wani hali, ƙarshe kuma suka ce gagarin nan. Kawo yanzu dai tuna aka yi musu jana'iza a ƙauyensu mai suna Firo da ke ƙaramar hukumar Ganjuwa a jihar ta Bauchi, inda kuma ake ci gaba da alhini da kuma makokin mutuwar ma'aikatan. Umma Ismail Shehu a Taskar Labarai.
To Umma, Allah ya ji kan musulmi ya kuma kyauta namu zuwan. Idan kuma shirin na Taska ya dawo nan jihar Kano, a Litinin ɗin nan ce aka gudanar da ranar Yawmun Rasul, ranar da mata daga ko'ina a faɗin jihar Kano ke yin tururuwa su shigo jihar Kano domin halartar lakcoci da batutuwan da suka shafi martabar Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallama. Wakiliyar Taska Maryam Muhammad ya kasai ta halarci taron, ta kuma tattauna da wasu mahalarta taron, ga kuma tattaunawarsu da su.
Shirya wannan taro ne don jaddada soyayyarmu da ƙaunarmu da Annabi alaihi salatu wassalam, da kuma zaburar da 'yan uwa mata kan so da ƙaunar Annabi da kuma koyi da halayensa da ɗabi'unsa sallallahu alaihi wasallama.
Sunana Rabi'atu Suleiman daga Zaria, shugaba ta mata Ambato Sabon Gari Zaria Local Government. Mun zo nan taron Yawmu Rasul, ba yau muka saba zuwa ba, ba jiya muka saba zuwa ba, shekarar mu ta shida kenan muna zuwa nan. Kuma alhamdulillah dukkan abin da ake nema ana samu. Muna roƙon Allah ya ƙara haɗa mu cikin janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara haɗa kan musulunci da musulmai a dukkan duniya inda suke.
Sunana Asma'u Muhammad Musa. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah da ya ƙara nuna mana wannan babban rana, Yawmar Rasul, wadda muka yi ta lami lafiya, gashi kuma har Allah ya nuna mana yau, gashi mun kattama kuma za mu tashi. Ba kuma abin da za mu ce da Allah sai godiya, domin babu abin da ya fi farin ciki ka haɗa taro kamar irin wannan na ranar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, banda 44 local government, har ya kasance jihohinmu ma duk sun shishigo, kuma an yi taro lafiya, gashi kowa yana nufin tafiya gidansa lafiya.
To Maryam, sannu da ƙoƙari, Allah kuma ya ƙara mana soyayyar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To da yake kuma akan ce kibiyar ajali ba ta wuce kan wanda aka harbo ta. A nan kuma wasu rahotanni ne ke bayyana yadda wasu garken zakuna suka yi kalace da wata budurwa mai shekara 14 a duniya. Wakilin Taska Munzali Muhammad Hausawa ne ya zaƙulo mana wannan labari.
Kamar yadda ƙasashen Afirka suka yi suna dangane da gandun daji da muke da su, babu shakka akwai matsananciyar buƙatar a kula da irin waɗannan gandun daji, musamman wajen ƙara tsawon shinge ko ƙara killace su. Kaga ko a nan ma nan Najeriya, musamman idan ka zo jihar Bauchi, muna da dajin nan na Yankari wanda za ka ga namun dawa tuƙi ga ni ga ka. Sai dai wani abin ban mamaki shine a irin waɗannan ƙasashe, inda har waɗannan namun daji ba sa samun abin da suke da buƙata, to kuwa za su dinga kai wa ɗan adam farmaki, kamar yadda ya faru akan wata yarinya mai shekaru 14, wanda rahotanni suka bayyana cewa zakin ya ƙwace daga filin kiwon da yake, sannan ya yi mata kisan gilla a wani ɗan shinge da yarinyar take tare da wata 'yar uwarta. Hukumar kula da gandun daji ta ƙasar Kenya ta ce zakin ya tsallake wani shinge na wucin gadi ya turmushe ta tare da sungume yarinyar daga wani fili da ke kudu da filin shaƙatawa na ƙasa da ke gefen birnin Nairobi, babban birnin ƙasar na Kenya. Zakin ya kutsa cikin filin inda ya kai wa yarinyar hari a lokacin da take tare da wata yarinya 'yar uwarta. Matashiyar da suka kasance tare da ita ta kira taimako nan take, inda jami'an gandun dajin suka yi gaggawa zuwa wajen domin neman ceton wannan yarinya. Sun bi tsawon jinin har zuwa kogin Mengasa, inda aka gano gawar yarinyar mai shekaru 14 da raunuka a gadon bayanta, inda ake tabbatar da cewa zakin ne ya karya ta. Zakin har yanzu bai kamu ba, amma jami'ai sun tabbatar da cewa sun kakkafa tarkuna domin kamo shi. An kuma fara ɗaukar wasu ƙarin matakan tsaro, ciki har da saka katangar lantarki da tsarin gargaɗi da amfani da fasaha irin ta zamani wacce take ta keke da keke ne domin kare al'ummomi da ke kusa. Filin shaƙatawa na Nairobi National Park na ɗauke da zakuna, giwaye, raƙuma, damisa da kuma fararen damisa, kuma yana da tazarar mil 6 kacal daga tsakiyar birnin na Nairobi. Ko da yake an kewaye filin da katanga a gefe uku, ana barin gefen kudu a buɗe domin baiwa dabbobi damar yin hijira daga wannan dajin zuwa duk ƙasar da suke da buƙata. To kaga ko mu ma ana ya kamata hankalin mai yankan kaba ya koma garina, a kurkula da irin waɗannan shingaye da kuma gandun daji namu, domin kada mu ma a yi sakiyar da babu ruwa. Munzali Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To Munzali, Allah ya tsare mu da azal. Can daga babban titin Abuja zuwa Lakwaja zuwa jihar Legas kuma, rahotanni ne ke bayyana yadda dubban dubatar al'umma ke ci gaba da salwanta bayan da zargin gudun wuce sa'a da tuƙin ganganci ya tabbata. Kar da yin kai ku da nisa. Ga rahoton wakilin Taska Aliyu Halila Ahmad Getso.
Rahotannin da majiyar Taska ta samu daga haɗaɗɗiyar ƙungiyar jami'an tsaron da ke kula da ayyukan kiyaye haɗura ta ƙasa masu lura da manyan tituna mallakin gwamnatin tarayya sun tabbatar da cewar baya ga ganganci akwai tumujin jahilci tare da miliyoyin direbobi 'yan Najeriya masu fakewa da neman abinci su yi ta aikata abubuwan da ko kuɗin sun samu sai dai wasu su ci, wanda kuma ya tikka tsiyar su suna lahira. Kakakin ƙungiyar, Superintendent Maxwell Eze, ya ce kawo yanzu Alƙaluman nuna rashin sanin ciwon kai sun nuna a iya watanni 4n shekarar da muke ciki, Najeriya ta rasa fiye da mutane 800 da kuma dukiya ta fiye da naira miliyan 4,000, dukkansu a haɗuran da an haƙaƙe an gano ba tsautsayi ba ne, ba ƙaddara ba ce, sai dai a kira su ganganci. A nata ɓangaren, hukumar kula da harkokin sufuri ta ƙasa NURTW ta ce kawo yanzu ita ma ta gano titunan Kaduna Abuja ya suka saɓe Lakwaja zuwa Lagos da kuma titin da ya taso daga Maiduguri Damaturu zuwa Jos na a matsayin manyan hanyoyin da Allah ke da kullum a kansu ake rasa dubban rayukan matafiya. Haka siddan NURTW ta ƙasa ta ayyana direbobin trailer da ke overloading dabbobi da mutane daga arewa zuwa Lagos da cewa su ne suka fi jaza mutuwar mutane masu yawa a lokaci guda, yayin da direbobin motar nan ƙirar bus mai suna Homa, wacce ake wa lakabin da faduka, wasu kuma su riƙa ce mata delete all, su ma na da nasu hannun biyo bayan ɗibar jama'a da yawa da suke yi. Da zarar kuma an sallamo ta a kwalta, kuma da zarar ta hankaɗi galab ko ya yake, wuta ce ke ɓarkowa ta ƙone mutane. A ƙarshe, kakakin hukumar kiyaye haɗura ta Najeriya Road Safety, Hinderin Olabeji, ya shawarci matafiya duk inda suke a Najeriya da su ƙauracewa hawa saman tirelar dakon shanu daga arewa zuwa kudu da sunan neman sauƙin kuɗin mota. Sannan ya ce matafiyan da ke nasu tafiye-tafiyen a cikin motocin bus ƙirar Homa su ma su riƙa shiga na hukuma irin su Kano Line, domin su ne ba fata ba ko mai faruwa ta faru a hukumance za a kula da matafiyi a raye ko a mace, sai an dangana da mutum gida. Aliyu Halilu Ahmed Getso a Taskar Labarai.
Aliyu, da fatan direbobi za su ankara domin dai kauce faruwar hakan a nan gaba. Allah kuma ya ji kan musulmi, wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano, sai wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, Aminu Garba Ɗahiri ne ya tattara shirin. Abubakar Abdulkadir Uranda na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurari lafiya.